Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fatan dai ku wuni lafiya, 'yan uwa gabaki ɗaya. Masha Allah. Yanzu dai a taƙaice za ku saurari, ko zan ce za mu saurari malami, babban kuma malami a ƙasar Nijar, kuma a garin Abalak mai kuma da, wato Malam Muhammadu Alhaji Haruna. A nan yake garin Abalak. Insha Allah babban malami ne, kuma za mu samu saurare shi mu ƙaru da abin da ya faɗa, insha Allah. Bari in tsere, mai wuri ya zo, dole ne tabarma ya tashi. Na bar ku lafiya. Mai sauraro lafiya.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام أتمان أكملان على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، tunatarwarmu yau shine giba, ma'ana cin naman mutane ko yi da su. Baka san wani lokaci ne mutuwa za ta tarda ka ba. Tana yiwa sauran minti 1, ta yiwa sauran minti 2. Yanzu ba gani ba, daga ciwon kai kawai sai a ce wane ya rigai mu. Don haka haramun ne mutum ya yi giba. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa: ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa a cikin Suratul Hujurat: ولا يغتب بعضكم بعضا, kada sashen ku yayi giban sashe. أيحب أحدكم, ɗayan ku yana so, أن يأكل لحم أخيه, ya ci naman ɗan uwan shi, ميتا, bayan ya mutu, فكرهتموه, kuna kyaman wannan tabbas. Don haka Allah ya ce: واتقوا الله, ku ji tsoron Allah. إن الله تواب رحيم, lalle Allah at-tawwab ne, mai yawan karban tuba ne kuma mai jin kai ne. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayanin mutanen kirki, yana cewa: وإذا سمعوا لغوا أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم. Suratul Qasas. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa: إذا سمعوا لغوا, idan suka ji an yasassan magana, أعرضوا, sai su kau da kai, عنه, daga wannan magana. وقالوا, sai su ce: لنا أعمالنا, muna da ayyukanmu, ولكم أعمالكم, ku kuma kuna naku ayyuka. Suratul Qasas. Don haka yin giba babban laifi ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: كل مسلم حرام دمه وعرضه وماله. Dukan musulmi haramun ne wato ainihin mutuncin shi da kuma jinin shi da mutuncin shi da dukiyan shi. Jini ne da ci mishi mutunci da kuma dukiyan shi duka haramun ne. Hadisi Imam Muslim rawaito shi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayanin cewa: إياكم, ka shaidanku, والغيبة، فإن الغيبة أشد من الزنا, saboda giba ta hi zina tsananin laifi. فإن رجلا قد يزني ويتوب فيتوب الله عليه، فيتوب الله عليه. Mutum yana iya yi zina kuma ya laifi, ya dawo ya tuba, Allah shi yafe mishi. وإن صاحب الغيبة, amma wanda ya kai ma wani giba, لا يغفره الله, Allah bai yafe ta'ala له حتى يغفر له صاحبه, sai wanda aka giban ya zo ya yafe. Malamai suka ce idan baka iya tambaya shi ba, sai ka je ka rika bayanin kyakkyawan ayyuka ne maimakon mummuna. Ma'ana kai cika bin mummunan aiki, kyakkyawan aiki da ka rika bin kyakkyawan aiki da mummuna. Da ka ce ga matsala ce, ka dawo ka gyara shi a wajen mutane. Malamai suka ce wannan yana iya Allah shi yafe maka zunubanka. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، tunatarwar mu ta gaba shine kulawa da halshe, saboda ƙaramin tsoka da ke cikin baki, amma kuma haɗarin shi mai girma ne.
Don haka da harshe aka shiga musulunci, kuma da harshe aka yi ta musulunci. Harshe kuma ƙaramin tsoka ne, amma zai iya yanka wuya, saboda zai faɗi abin da zai yanka wuya. Harshe ka kiyaye shi, ka faɗi alkhairi da shi, ka ka faɗi alkhairi ko kuma ka yi shiru. Don haka saboda haɗarin harshe, akwai ƙasusuwa haƙora wajen guda 30 suna gadin shi, ɗan ƙaramin tsoka mai haɗari. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa game da harshe: ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun wa atid. Babu wani mutum mai lafazi da wata magana face a tare da shi akwai raqibun da atid, mala'iku masu rubutu. Wannan Allah yake cewa cikin suratul Infitar: kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Masu daraja masu rubutu sun san abin da kuke aikatawa. Sannan hadisi ruwa Imam Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khaira. Wanda yi imani da Allah da kuma ranan ƙarshe, in zai magana ya faɗi alkhairi, aw liyasmut, ko kuma ya shiru, aw liyasmut, ko kuma ya shiru. Don haka harshe yana da haɗari sosai. Mutum ya riƙe harshen shi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yalwanta shi a cikin gidan shi, ruwa Imam Tirmidhi. Don haka mu roki Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu a wajen kiyaye harshen mu. A cikin wata ruwaya: man arada Allah bihi khaira, wanda Allah ke son alkhairi gare shi, a'anahu ala khifdi lisanihi, Allah zai taimake shi akan kiyaye harshen shi. Bai cewa wani me yayi, wani wani aiki yake, ya dawo ya yi lissafin ayyukan kanshi kafin ya damu da ayyukan mutane.